Shi wannan society din namu an yi shi ne inda ya fi dacewa da namiji. So su kaɗai ne za su in suka fito sai ki ga ya fi musu sauƙi, kuma mata yana musu wahalan su fito su yana musu wahala su fito a ce su ma su yi competition tare da maza kamar yadda maza da su yi. So idan an ce an bi dan irin in an ce an bi dan akan cewa ai mu ɗauki demokradiyyan haka kawai inganta kawai haka ba tare da yadda za a bi a ga ya aka ci ma ƙudurin da ake nema akan demokradiyyan ba. Ita demokradiyyan me yasa aka ɗauke ta tun farko? To kamar in aka fito da wannan bill ɗin zai zama kamar mata wani abu ne wanda zai taimaka wajen aiwatar da dama abin da muke son.
Yaya kike amsa magana cewa mata su nemi kujerarsu kamar yadda kowa ya nema?
Idan aka ce mata su fito su nemi kujerarsu kamar yadda kowa yake nema, tun daga yara zuwa sama, ita mace ita ce tafi kowa wanda za ta iya fitowa da muryarta ta ba da nata taimakon wajen ganin an samu ci gaba a wannan wajen da magance wasu matsaloli.
Ta yaya za mu tabbatar cewa kujerun ba za su zama kayan rabon siyasa ba?